ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، yan uwana musulmi, huɗubar mu a yau tana magana ne akan wata masifa, ko ka ce bala'i, ko ka ce fitina da take tana ta yaɗuwa a cikin wannan al'umma, wanda da ba a santa a cikin mutane ba sosai, sai ƙilla kaɗan daga cikin mutane. Amma yanayi da zamani da rashin kunya da fitsara da ke ƙasar zuciya da ƙarancin tsoron Allah ya sa mutane suna mai da wannan zunubi kamar ba komai ba, da sakaci da mutane suke da shi akan 'ya'yansu da iyalansu, da rashin kulawa. Mutane sun manta da ayoyin Allah akan wannan mummunan laifi, sun manta da hadisan manzon Allah akan wannan laifi, sun manta da maganganu na malamai magabata akan haɗarin wannan zunubi da mutane suke aikatawa. Sai wanda Allah ya kuɓutar shine matsala ta yaɗuwar zina a cikin mutane. Zina kala-kala. Akwai zinar yara ƙanana, 'yan makarantun boko, wasu ma ba su ma balaga ba, akwai waɗanda suka balaga. Akwai zinar 'yan makaranta da suke makarantun kwana. Idan talauci ya ishe su, sai su fita waje su ba da mutuncinsu don a ba su abin da za su ci, su sha, su shafa hoda da kwalliya. Akwai mutanen banza marasa tsoron Allah masu wanke motocinsu da gyara rigunansu, suna tafiya makarantun 'yan mata inda ake da ƙarancin kulawa da sakaci ko aka ba su cikakken 'yanci. Za ka ga motoci bila adadin, kowa zai zaɓi budurwa yarinya ya darje ya ɗauke ta, isa ta a gaban mota, ya tafi da ita, ya je ilalato ta, ya haɗo ta ɗan guzurinta ta dawo. Saboda Allah ya kawo zamani, akwai ƙwayar da ake sha ba za a ɗauki ciki ba. Allah ya kawo ilimi, akwai abin da in an sa shi ba za a ɗau ciki ba. Inda a ce ana ɗaukan cikin nan da ba wannan, da kun ga 'ya'yan banza a titi da yawa. Amma duk da haka akwai waɗanda take kubuce musu, take kuskurewa. Zubar da cikin da ake yi ba a yi magana akan wannan ba. Akwai shahararrun kemis kemis, wasu marasa tsoron Allah, su kuma duk inda mace ta je ta yi cikin banza, to ta je ta ba da kuɗi za su barar da shi. Akwai likitoci marasa tsoron Allah waɗanda sun ƙware akan wannan aiki, a ba su kuɗi su barar da ciki, a yi ta saba wa Allah, a ta ketawa. Akwai zinan matan aure. Matar aure tana zina ko dan saboda ba ta son mijinta aka yi mata aure, ko kuma saboda mijinta baya gari, baya zaune, don haka take zuwa ta ba da kanta, ko dan talauci ko kuma tsabar buƙatar namiji, ko kuma waɗanda mazajensu ba su da lafiya. Malam, akwai mutanen da sun tara mata kuma ba su da lafiya, ba sa iya biya wa matansu buƙata, kuma suna ta aure-aure, kuma sun tara masu buƙata. Don haka rashin tsoron Allah ya sa sai su fita su dinka zuwa suna bukatu da su. Zinace-zinace sun yi yawa da complaint ɗinsu. Yau lalacewa ta kai ga mata aure tana zina da almajirin gidanta, almajiri na gidanta tana lalata da shi, tana soyayya da shi. Akwai zinar akari, zinar dangi, zinar yan uwa. Ka saki jiki ga danginka, ɗan uwanka ya ci amanarka a gidanka da iyalinka. Kuma duk kar ka ɗaga ƙafa wa kowace mace, kowace ce, ta bi ka'ida, ta bi shari'a, ka ɗora ta akan dokar Allah kurum. Babu cewa a'a, ai wance ba za ta yi ba. A'a, fitina ce malam, tana nan ba ta cewa komai. Akwai matan da yau bacci ba sa iya yi sai sun kira wasu, sun yi hira da su, su ce ya gaya musu magana mai daɗi, alhali ga mijinta a bayanta ta zubar da shi. Akwai wanda abinci ba za ta ci ba in mai gidanta ya bata mata rai, sai kwartanta Sai na wajenta ya yi mata magana, ya ce ki haƙuri ki ci abinci. Wallahi idan ana gaya maka abubuwan da ake a cikin wannan al'umma na wannan bala'i, wallahi ka ce ba za mu samu ruwan sama ba. Malam, ban yi maka magana akan ƙungiyar mata masu neman 'yan uwansu mata ba. Wannan al'umma lalacewa ta ya wuce yadda kake tsammani, bala'i ya wuce yadda kake tsammani. Malam, yanzu fa ƙungiyar maɗigo fa aika takarda ake da application fa, mace ta shiga ƙungiyar maɗigo ta nemi 'yar uwarta mace. Ƙungiya ce mai zaman kanta, su yi hira, a yi ta turo musu hotunan mata. Wayoyin nan naku da suke aljifanku, Allah kaɗai ya bar wa kansa barna da fasadin da ke cikinsu. Ƙungiyar mata masu neman mata, a rinka turo musu mata masu sifofi, za a jero sifan mace da ake so wadda a yi maɗigo da ita. Baka sani ba Alhaji, wata da yarka ce. Baka sani ba Alhaji, wataƙila matarka ce. Kai sakaci, ka zuba ido ka ƙyale ta. Da mutanen da suke tafiya su tafi su bar matansu. Ka ajiye mace, ka ba ta ci, ka ba ta sha, ka ba ta gida mai kyau, ka yi komai, amma baka kai ta islamiyya ba, baka kai ta inda za ta je tsoron Allah ba, kuma ka ba ta katuwar waya mai tsada, kuma tana shiga inda ta ga dama. Da yawan ku matan ku ba su da hijabi, ko ina ba inda ba sa shiga da wayoyinsu. Kalla a cikin mu yau wanda suke kafawa matansu doka, kar in ga kin shiga shafin kaza ko ki kaza. Da yawan mu ba ma yi, an ƙyale mata, an zuba musu ido, sai abin da suke yi. Shi yasa mace ba ta da lokacin ka, kana zaune a gida a falo ba ta kallon ka. Tana da inda take zuwa, tana da inda za a ɗauke mata kewa, da kuɗinka da kuɗin datarka. Rayuwa ta lalace. Ƙananan yara 'yan mata an sai musu manya-manyan wayoyi, an koya musu fasadi. Wayar da ubanta baya riƙewa tana riƙewa, wataƙila uban ya sai mata saboda gata. Wani ya ce daga nan zuwa miliyan 1000 zai iya kashe wa ɗiyarsa ta ji daɗi ta more. Baka da hankali, da ka lura da zamani da ya fi maka mutunci. Waɗannan ba za su irgu ba. Cin amana da yaudara, janar aboki da matar abokinsa, amini da matar amininsa, barkate. Wannan ya buƙaci huɗu ba guda 12. Kuma abin tausayi, da in za a yi zinace-zinace can ake tafiya a tsallaka, yanzu ko a cikin unguwanni da gidaje ake, da wayoyi, da masu zuwa suna kama gidaje, guest house, malam, da hotel hotel da ba a bincikansu, hotel hotel da ba a bincikansu. Duk wanda ya je kawai zai ce zai kama ɗaki. Yana kwance a ɗaki, yarinya budurwa ta caɓa kwalliya, musulma 'yar Kano, za ta zo ta ce za ta shiga ɗaki kaza, kuma ta haura, amma raka ta ma. Sun ƙware. Mutum zai hawo jirgi da safe daga Lagos, ya so ya sauka a Kano, ya sauka a wancan hotel ɗin, ya yi waya da yarinya, wataƙila ƙyarka ne ko ƙanwarka ne ko 'yar uwarka, ya je awa 2, awa 3 da ita a wani hotel, ya sallame ta, ya hau jirgin yamma ya koma. Hotel hotel wannan ko magana su ma ba a yi. Waye isa yi magana a kansu? Waye isa a garin nan? Waye isa yi bincike? Ka san suwa ake kaiwa? Ka je ƙofar hotel ɗin, ka ga yadda 'yan matan ku suke shiga. Wata hizba ta isa? Ai hizba in kaga tana yi, akwai inda take iya zuwa, akwai inda ba ta isa ta je ba. Duk a garin nan ana yi har da ƙari. Kuma duk mun sani mutane sun samu kuɗi, sun gina hotel hotel saboda su samu kuɗi, sun tara wa kansu bala'i. Ka gina wuri ana tara maka kuɗi, ko dala dala ake tara maka, ka je tun daga marabbuka ka kasa amsawa. Ka tara wa kanka masifar da ka fi ƙarfin abin da zaka ci, ka fi ƙarfin gidan da zaka zauna, ka fi ƙarfin motar da zaka hau, ka fi ƙarfin hajji da umra, ka fi ƙarfin Ingila da Amerika, ka fi ƙarfi, ka fi ƙarfi. Duk wannan rufin asirin bai ishe ka ba, sai ka zo ka gina tamfatsetsen hotel, ana kawo mata karuwai ana zina da su. Za ka yi bayani, za ka nuna cewa lalle Allah ya maka ni'ima, ka butulce Ubangiji. Kai musulmi ne, ba kowane kasuwanci za ka shiga ba, amma in giyar kuɗi ce take ɗaukan ka da jin daɗi, to ka nemar wa kanka dawama a duniya in ka isa. Da haka yau wannan hudubar abin da take magana akan wannan fitan Bala'ai, fitintinu da suke faruwa, malam, da zinar mutane masu aure suna zina, suna neman mata. Malam, yau mata suna ta kama mazajensu. Mutum saboda lalacewa ba a cikin al'umman nan, malam, zai je yana lalata, ya danna wa kansa bidiyo ko yarinya ta ɗauke shi, kuma dan hauka ya bari matarsa ta zo ta buɗe wayarsa ta gani gashi nan yana lalata da 'yan mata ko suna rungumarsa. Na rantse da Allah, ba mamaki wani kaga kuna haɗuwa da shi a sahun gaba ko sahu na biyu. Mutane ba su da kirki akan rashin amana. Da yawansu sai wanda Allah ya kare dangane da kiyaye iyalansu. Wannan ta ce mijinta yana neman mata, wannan ma ta ce mijinta yana neman mata, wannan ta kama mijinta, wani fa kama shi ta yi tsirara tsigidar a ɗakinta yana zina a fili. Ya masa magana ya ce to wani abu ne duk abokanansa ma suna yi, bai damu ba. Musulmi suna nan barkatai, baka sani ba ne kawai. Yan uwa, ku sani barin zina tana yaɗuwa a cikin wannan al'umma bala'i ne mai girma, kuma yana da illoli a cikin rayuwar mu ta dan adam. Na farko dai jinaya shi laifi ne, ta'addanci ne da mazinaci namiji da mazinaciya mace. Wallahi da sun san abin da suke ginawa na bala'i da sharri a cikin wannan al'umma, wanda a iya jin daɗin da bai wuce 'yan mintuna ba, dukka dukka fasad ɗin da mutum da zai yi na zina, wallahi 'yan mintuna ne, ba daɗewa ke ba, kana gamawa kuma sai nadama. Kamar abinci ne, kana jin yunwa ka ci, ka ƙoshi, ka tafi zirga-zirga, yunwa ta sake dawowa, shikenan. In halal ka ci ya shiga, in haram ma ka ci ya shiga. Da sun sani irin sharri da suke gayyato wannan al'umma, wallahi tallahi da sun bar wannan mummunan aiki, wannan jarima ashana'a. Kuma yin zina yana sa a haifi ɗa wanda yake zai zama bala'i a cikin al'umma da masifa a cikin al'umma. Mace tana iya zuwa ta yi zina, ta haifi ɗa, ta jefar da shi a titi. Yaron nan zai girma, Allah ya sa yana da nisan kwana, zai girma bai san uwarsa ba, bai san ubansa ba. Ya zama Ibnu shari', ya zama cikin abna'u shawari, 'ya'yan titi. Kamar yadda yau a ƙasashen Turawa da yawa akwai abna'u shawari. Malam, 'ya'ya ne, 'ya'yan da aka jefar da su 'yan titi, ba san ubansu ba, ba san iyayensu ba. Kawai sai gwamnati ɗauke su sa su cikin sojoji. Duk inda za a yi aikin rashin mutunci a duniya su ake tonawa turawa, saboda ba san ubansu ba, ba san uwarsu ba. To yanzu ma fa ka je gidan yara, wancan gidan, dan Allah wata ranar Juma'a da yamma je ka gidan kula da yara na waccar unguwar, na garinku, na state ɗinku, ka je ka ga yara birjik, 'ya'yan jarirai, ka yi hirar da ma'aikatan, ka ji abun kuka, abun kunya. Wallahi yara ne jarirai, za ga wancan an tsinto shi a bakin kwalbati, wancan an tsinto shi a gindin wani masallaci da asuba, wancan an tsince shi a bola, wancan a nan unguwar an sha tsintan yara ana kawo mana nan masallacin, mu ce ku kai shi can, mu ba ma riƙewa, can za ku kai. A ce an same shi a gindin badala. 'Ya'yan suwa? Abinda za ka yi mamaki, yanzu kai uba kana ina, yarka har ta yi ciki ta haifi ɗan, ta yi katon ciki har ta yi naƙuda ta haifi, kana ina? Wani ya ce malam ai sun sani, an ɗauki yarsa ana fita da ita. Ya ce to ya za a yi, zamani ne ya kawo. Wallahi ana hira da yarsa zai ce inda ki rufe mana ƙofa in kun gama. Wai yau uba ne yake tambaya in ya ga saurayi bai zo gurin yarsa budurwa ba, kwana biyu ban ga wani ya zo wajen ki ba. Allah, la ilaha illallah. Kishi ya fita a cikin zukatan mutane, suna nan bila adadin. Idan ta haifi ɗan wanda yake bai san asalinsa ba, to wannan zai sa a samu mushkila da faruwan barayi a cikin al'umma, 'yan ta'adda a cikin al'umma, 'ya'yan da ba su da uwa, ba su da uba, ba su da inda za su makale. Da haka duk wani aikin ta'addanci yana ɗebe su da su za a yi. 'Ya'yan zina ne, ba san iyayensu ba, babu uban da zai musu faɗa, ballantana uwar da za ta ja su jiki. Uwarsa ta haife shi ta jefar da shi. Kuma illa takan sa ka je ka auri macen da ta yi wannan. Suna da hanyoyin gyare-gyare malam. Mace za ta iya haihuwa ta banza, ta jefar da ɗanta, ta koma ta gyara jikinta, ka je ka aure ta a matsayin budurwa baka sani ba. Yana faruwa. Kaga ha'inci na biyu, an cuci mijin da ya aure ta, kuma ta cuci tarbiyyar iyayenta.
Wannan yakan iya faruwa, matar da take da aure tana zina, illarsa ta je ta haifa maka ɗan da ba naka ba, kai ta cin bashi da kuɗin albashi, kana wahala da kuɗinka na kasuwa, kana tarbiyyar ɗan da ba naka ba ne. Baka sani ba. A waye yanzu yake kula wai in ya haifi ɗa? Daba ai duk mun yadda, ai duk mun saki jiki mun aminta, amma mun manta da fitintunun zamani. Wallahi akwai 'ya'yan da ake kawowa a sa su a cikin gidanka ba 'ya'yanka ba ne. Me yasa ka auri mace mara nutsuwa? Me yasa ka auri mace mara tarbiyya? Me yasa kai ka san mazinaciya ce ka aure ta, amma wai saboda kana son ta, kai bari ka dawo da ita ka ajiye ta a gidanka, ashe bata daina ba. Da aka ce ta tara maka 'ya'yan banza, kai ta biyan kuɗin makaranta, kai ta wahala, sannan kuma ya sababa su cuci 'ya'yanka dan wani ɗan da ba naka ba ya zo ya ci gadon ka, ya yi muzahama da 'ya'yanka na halal, ya zo ya shiga layin cin gado. Daga baya kuma ba zai taɓa jin tausayinka ba, kuma ba zai ji nauyin ciya kai ubansa ba ne, saboda ai jinin bai haɗu ba, ai ba ubansa ba ne. Kawai dai zai gani shi tsautsayi dai ya zo kawai gashi a cikin gidan. Duk wannan shine abin da yake faruwa. Gashi nan malamai ke faɗa, wa qad yaqulu ila hadanati insanin ghairi mustaqimin fa yurabbihi ala ghairi dinil islam, kuma ya fada kuma hannun wani, wala'alla in ya fita daga gidanka, in ɗan da aka jefar ne wani ya tsince shi. Kun san cewa, akramakallah, ku yi haƙuri, kun san cewa a gidajenmu, gidajen yara a nan jihar Kano, kun san cewa Kiristoci suna zuwa su zaɓi yaran da suka ga dama su tafi da su? Wallahi ku je kuma ku bincika. Wani daga coci zai zo zai zaɓi yara biyu uku, zai ɗauki nauyinsu, a rubuta alkawari su, tunda gwamnati na ruwansu, gwamnati ke kula da su, da haka duk ɗan ƙasa ya zo zai ɗauka. Shikenan, wataƙila uwarsa musulma ce ta yi fasikanci ta haife shi, an jefar da shi. Ubansa kuma bai ma san ina yake ba, tunda ya je ya yi tsiya da yarinya, ya bata kuɗi ya yi gaba, ashe ya sa mata ciki bai sani ba, ashe maniyin nasa ne. Dan haka sai a ɗauke shi, sai ya girma, sai ya zama kirista, sai ya zo yana faɗa da musulmi ko ya zama kafiri. Duk wannan yana iya faruwa a rayar da shi rayuwa akan akhlaq ghair islamiyya fasida, ɗabi'u ba na musulunci ba, na barna. Sai fa yansha udwan darran bil mujtama al insani, sai ya tashi ya zama wani mutum ne mai cutar da ɗan adam, mai cutar da musulunci da musulmai. Wannan bala'un ne azimun wa dararun mubin. Illa da cin amana ta ƙare ga matar aure mai zina, wacce take tana da miji kuma tana tallata kanta ga wasu a kasuwanni ne, a asibitoci ne, a ma'aikatan gwamnati ne, a ina ne. Malam, mace za ta tafi da sunan aiki, wani ya ɗauke ta ya tafi ya lalato ta, ya sauke ta a gida, mai gidanta kuma ya zo ya bi ta kanta, bai sani ba. Shi yasa duk wanda bai da kishi a gidansa ba karamar asara yi ba. Dole ne musulmi ya yi kakaf kakaf kakaf, ya sa ido, ina matarka ta je, ina ta dawo, ƙarfe nawa ta fita, nawa ta dawo. Hajiya, ba tuhuman ki ne ba, shari'a ne. Ɗayanka wai mutum wai ya zo ya ba da yarsa, wai an tafi biki, wai sai sati 2 za ta dawo. A wannan zamanin yarka budurwa, wai za a auren yar gidan yayarka, za a auren yar gidan innanka, wani kanin mahaifiyarka ko wani kawunta ya zo ya ɗauki a mota. Yau sau nawa ake kawo mana kawu yana zina da yar kanwarsa ko yar yarsa? Sau nawa ake kawo mana babba yana neman yar kaninsa ko yar yayansa? Sau nawa? Wannan plenty common. Mutane ba ku da kishi, ba ku kula da iyalanku, ba za ku tsare mutuncin iyalanku ba. Kuma ita balaga bala'i ne, balaga musiba ce. Malam, balaga in bata gindaya da tsoron Allah a gabanta ba fa barna ake yi. Menene yake hana mutane su yi fasadi? Tsoron Allah. To an cire musu tsoron Allah, an haɗa su da wayoyi da suke koya musu fasadi da barna da ta'adi. Duk wannan adrar ne da suke faruwa. Duk wanda ta bari wani ya taba mata mutuncinta, ya taba kimaki, ya taba darajar iyayenki, ya jefa ki cikin bala'i da masifa. Da a ce ana hukuncin shari'a, da ya jefa ki cikin hukunci na alkali. Idan matar aure ne, hukuncin ki kisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware wata matsala ta zina.
Ku lura da mujtama da lokacin Annabi ne fa wani mutum ya zo ya samu manzon Allah ya ce, "Ya Rasulullahi, ni fa kai min izini, gaskiya ba zan daina zina ba." Ka ji karatun wannan tun lokacin Annabi. Kana bacci yanzu, ka yi sakaci, yara suna kwana suna kallon fima-fimai da suka ga dama ba iyaka, 'yan mata, samari, ko ina, tun da kun sai musu wayoyi masu tsada. Ai yanzu burgewa ne, yarinya karama fa, yar secondary school, za ta zo da waya ta miliyan 2 da wani abu. Karamar yarinya, wallahi tallahi, yar junior secondary school, sai ga in dai makarantar ba a hana riƙe waya ba, sai ga ta zo da babban waya. In ka kira uban sai ce wallahi saboda ko da larurar rayuwa ta faru za ta kira ubanta ko ta kira uwarta ko wani asibiti ko wani abu. Ka ba ta karamar waya mana, yar Nokia da 3,000, 4,000. Yaya za su ba za su lalace ba? Yaya 'ya'yanku za su rinka cin jarabawa yanzu? Ba za su ci jarabawa ba, sai dai a ba su satan ansa, saboda wayoyinsu shine a gabansu. Kullum yaro waya da safe, waya da rana, waya da kaza. Inda za ka lissafa binciken da yaranmu da kalle-kallen waya da suke a awanninsu, wallahi awannin da suke ci wajen duba waya ya fi awannin da suke yi suna sallah ko suna cin abinci ko suna zuwa kasuwa. Malam, yanzu musifa da ke faruwa, yan kasuwa suke zargin cewa, ba ma zargi ba, tabbas, yaran kasuwa, yaro zai zo an ajiye shi a shago, zai yi ni a ƙofar shago, ba yana gadi ba, amma chatting yake, ba ruwansa da kwastoma. Wallahi har hotonsa ana ɗauka, gashi a gaban shago yana chatting, ga kwastomomi sun zo, bai zai ba. Kai kuma alhaji kana can Abuja ka kwanta ana maka ciniki. Masifa. Yaro ana lacca a jami'a ya sunkuya yana chatting, ana hudubar juma'a yaro yana cikin YouTube, an je makabarta jana'iza ana addu'a ana binne mamaci, kowa mutane da wayarsa a hannunsa. Ballantana waɗanda suke shiga shafuka na bala'i da masifa, almajirai ba. Yanzu almajiri ƙarami, malam, wallahi tallahi malam, wai yana da waya, wai yana da Opay, da an zo neman sadaka sai ce ga Opay dina. Almajiri, ba cewa ne haram ne ya riƙe Opay ba, ku fahimce ni, amma abin da zai dame ka, bai zai je makaranta ba. In yamma ta yi, almajirai uku huɗu sai su a anguwar ku akwai, a layin ku akwai, za ga duk inda ka ga yara almajirai a cikin unguwa ko yara wanda ba su da kowa, in su ga sun haɗu an kewaye, to fim suke kallo na batsa. Su waye suke sa musu wannan? Kannan ku da suke buɗe kiosk kiosk a unguwa, kuka ce wani ya samu sana'a, su suke tura musu fima-fimai. Dan haka za su iya kallon zina, za su iya kallon blue film, za a iya koya musu ya ake taba mace ta ji daɗi, me ake yi. Ƙananan yara kai, wani uban da kansa zai ɗauki wayarsa ya ba wa ɗansa ya shiga ya je ya duba, da yaranka ƙanana da manya, saboda babu tarbiyya a gidanka alhaji. Yaya mutane ba za su yi zina ba? Yaya ba za ku koya mutane zina a hannunsu ba saboda kun ba su dama su yi? Duka wannan masa'ib ne suke faruwa. Wannan bawan Allah ya ce, "Ya Rasulullahi, a bani dama, ni zan yi zina, ba zan iya daina zina ba." Mutane suka kalle shi, sahabbai suka daka mai tsawa, suka ce, "Ma ma." Manzo Allah ce, "A ku yale shi, ku kore shi." Udunu, matso, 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 matso. Ya zo kusa da manzo Allah sai annabi ya ce, "Ijlis, zauna." Ya ce, "Kai kana so a yi zina da uwarka da ta haife ka?" Sai ce, "Ala wallahi," har sai da ya ce, "Wallahi ba na so ya Rasulullah, ja'ala na fidak." Sai annabi ya ce, "Ah, to ai ba wani mutum da yake so a yi da uwarsa shi ma. Wanda za ka yi zinan nan da ita ba uwar wani ne." Sai annabi ya sake cewa, "Kana so a yi zina da yarka, yarka da ka haifa, yarka? Kai mazinaci, kai mazinaci, kai mazinaci. Yadda ka je ka kwanta kake lalata ta, yar wani ne. Ka sani kai ma za a jarrabe ka da haihuwar ya mace. Za ka so wani ya zo ya keta alfarmar gidanka, ya ɗauki yarka ya lalata maka, ida maka da ita, za ka ji daɗi? Da kai nake. Ka ƙi ka daina, kana ta tara 'yan mata a gidanka, ka manta ka lalata 'ya'yan wasu, ka yanki tikitin lalata naka 'ya'yan, ka cuce su, ka zalunce su. Ga su suna zuwa islamiyya, ga uwarsu mai addini, kai kuma kana ta bala'i, kana lalata 'ya'yan mutane." Annabi ya buga mai misali, "'Yarka kana so a yi da ita?" Ya ce, "A'a, wallahi ba na so a yi da 'yata." Manzo Allah ya ce, "To ai mutane ma ba sa so a yi da 'ya'yansu." Annabi ya daɗa buga mai misali, ce, "To 'yar uwarka fa, kana so a yi da ƙanwarka ko yarka uwa ɗaya uba ɗaya?" Ya ce wallahi baya so. Sai manzo Allah ya ce, "Ai ba kowa baya so a yi da 'yar uwarsa. To innaka fa?" Ya ce baya so. Gwaggon ka fa? Ya ce shi fa baya so.
Annabi ya ce to ai duka wannan da aka faɗa, wanda za ka yi da ita ai yar uwar wani ne. Mutumin ne ita rantsuwa ya ce shi wallahi baya so. Manzo Allah ya gane cewa rauni ne, ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan shi, ya ce Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu, Allah ka yafe mai zanubin shi. Wataƙila ya taɓa yi, ya saba, yanzu ya shigo musulunci ba zai iya bari ba. Ya Allah ka yafe mai zunubansa, ka tsarkake masa zuciyarsa, wa hassin farjahu, kuma ka tsarkake masa wato farjinsa. Hadisai da yawa suna ta magana akan haramcin aikata zina. Manzo Allah yana cewa mai zina ci bai zai zina ba a lokacin yana da imani. Me abin da hadisi yake nufi? Duk wanda ya shiga harkar zina ina farawa a lokacin sai an zare mai imani. In ya so sai ya gama sai a dawo mai da imani. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Yaya in ka mutu kana yi? Malam, ka san akwai mutanen da da yawa an kama suna zina suka mutu, akwai wanda suna haɗe sai ɓare su aka yi. Duk Allah ya ɗauki ransu a take. Allah mai buga misali. Akwai wanda namijin ne ya mutu sai ta tuntsurar da shi, ta fita tana ihu ta shiga uku, ta shiga uku. Suna nan yana faruwa barkate, sha'awa, bin son zuciya, mutum ya je yana barna yana ta'adi. Daga baya ko da ka tuba abin yayi ta damunka. Karsu inda za ka sa kanka in ka ga 'yan yaranka 'yan mata suna tafiya, kai ta tunani yau ya zan yi da waɗannan, wani tuba zan yi, Allah ya kiyaye min nawa 'ya'ya. Duk wanda yake zina a lokacin da yake zina an cire mai imani. Nana Aisha take cewa manzon Allah ce jinin ɗaya daga cikin ku bai halatta ba inda ya shaida babu bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi manzon Allah ne, sai da ɗaya daga cikin wannan guda uku, zinan ba da ihsan. Ta ce annabi ya ce duk wanda ya yi aure ya je ya yi zina, hukuncinsa a sare wuyansa. Lau a ce ana ɗabbaka addinin musulunci da an sare wuyayuka da yawa. Zinan ba da ihsan, ko a jefe shi a yi ta jifansa sai ya mutu. Yurjamu zani, yaya ake jefewa? Zuwa za a yi a binne rabin jikinsa, a ɗaure hannunsa, a bar kansa haka, a ce jama'a ku ɗauki duwatsu, kowa iya ƙarfin jifansa, ku yi ta jifa sai kun masa rotse, kun fasa kansa, kun ga ya mutu. Wannan shine hukuncin mazinaci ba. Yanzu mutum yana tuna wannan ya je ya rufe ɗaki ya kashe wuta, ya je ya aikata wannan fasad. Ka baro kasuwa ba za ka tafi wajen iyalinka ba sai ka bi gidajen matan banza. Ka sa an ɗauka maka 'ya'yan banza kana lalata da su. Ka tafi gari kaza ka hau jirgi don kai barna ka dawo. An tara maka matan banza kana lalata, wani guda kaza ake haɗa masa saboda yana da wadata. Wata ta shiga matsi ta zo ta ce ka taimaka mata, ka tallata mata tsiya. Ka taimaki matar abokinka ka neme ta. Ta zo asibiti neman lafiya kana latsa ta. Ka ɗauke ta a daidai sahu kana karɓar lambar wayarta. Ta zo islamiyya neman ilimi kana neman ta zaka lalata ta. Kana datse bakin titi kana tsare 'ya'yan mutane. Har sihiri kuna yi da sammu don ku lalata 'ya'yan mutane. Kai ka shahara har ma irgawa kake kai kayi da guda kaza. Kana sallah ka manta za ka mutu, ka manta akwai hisabi, ka manta abin da shari'a ta ce akan wannan mummunan aiki. Manzon Allah yake cewa ko wanda ya fita yana yakar Allah da manzon Allah fa innahu yuqtal. Duk wanda aka samu yana faɗa da Allah da Annabi a kashe shi inda manzon Allah, aw yuslab ko a tsire shi, aw yunfa min al-ardi ko a kore shi daga gari. Ko wanda ya ɗauki makami ya kashe mutum ba da dalili ba, duk wanda ya ɗauki wuƙa ya huda wani ya kashe, ko ya ɗauki bindiga ya harbi wani ya kashe, ko ya sa wuƙa ya yanke wani ya kashe, ko ya yi sa masa magani ya kashe shi, ko ya buge shi da abin hawa da gangan, ko ya turo shi daga gini da gangan, ko ya jefa shi a ruwa ya kashe shi, annabi ya ce a kashe shi shi ma. Annafsu bin nafs, haka Qur'ani ya tabbatar. Usman Abul As ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ai ya zo a hadisi kullun dare Allah yana saukowa a wannan sama, wannan sama ta farko sama'ud duniya, yana ina mai neman gafara in gafarta masa, ina wanda yake cikin bakin ciki a yaye masa bakin cikinsa, ina wanda yake istighfari a karɓi tubansa, ina wanda yake nema a bashi. Za su yi ta ɗagawa. Manzo Allah ya ce banda mazinaciya ko mazinaci wanda yake tallan farjinsa ko take tallan farjinta, su banda su a cikin wannan kira, ko sun ɗoka ba za a ba su ba. Abu Huraira ya ruwaito.
Hadisi, manzo Allah yana cewa lokacin da ayar mula'ana ta sauka, duk macen da ta shiga kan mutane da ba 'yan uwanta ba, ba nata ba, don ta yi barna, falaisat min Allah fi shay'in, ba komai bace a wajen Allah. Allah ya yi fushi da ita, kuma Allah bai zai shigar da ita aljannarsa ba. Mai ɗaukan kanta ta kai kanta gidan fasadi da bala'i, Allah babu ruwansa da ita, kuma sai ya kunyata ta ranar a tashin alƙiyama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da ƙarshe, daga cikin illolin da zina suke sabarwa a cikin wannan al'umma shine kamar haka. Na farko dai akwai tozarta dukiya, kai ta hidima wa ɗan banza da ba naka ba, kai ta kashe masa kuɗi. Kuma Allah ya hana ida'atul mali, dan ba maniyinka ba ne. Gwandama in ka san ba naka ba ne, yana wani gida, ka kai masa taimako. Amma za ka yi ta masa hidima da sunan kana samun lada, ɗanka kake yi wa, ba ɗanka ba ne. Ikhtilatul ansab, cakuɗa dangantaka. ‘Ya'yanka na halal suna da tsatso da dangantakansu, wane ne ubanmu, wance ce kakarmu, kaza kaza, an shigo da wani cikin gida. Kai malam, barin gaya muku wani abu guda, wallahi tallahi abun bai da kyau. Malam, ka san fitinar ta kai ga yanzu mutum zai yi zina ya haifi ɗa ɗaya biyu, kuma ya ɗauko ‘ya'yan wacce ya yi zinar da ita, ta ce billahi azimu in baka karɓi ‘ya'yan nan ba zan tona ma asiri. Ya ɗauko ‘ya'yan ya gaya wa matarsa, ya ce ki riƙe wannan, ‘ya'yana ne. Ina uwarsu? Ba ruwanki. Yaushe kai aure ka same su? Ba ruwanki. Wallahi tallahi akwai gidajen da akwai wannan, kuma mutum zai ce ko ki riƙe su ko in sake ki. Tun yaushe suke bugun waya suna fatawa, suna tambayan malamai, yaya zan yi, mai gidana ya kawo mini yaya ba na sane na sunna ba, na haɗa su da yayana, kuma dole in ya mutu su za su ci gadansa, kuma ya sa sun ci gadansa, ba su cancanta su ci gadansa ba. Malam, rashin kunyan hayya kai ga haka. Kai, akwai wanda ya ɗauka ya kai wa uwarsa. Uwarsa ta ce baba kawo riƙe maka. Uwarsa ya yi zina, ya yi lalata, an yi zage-zage, an ce ɗan ya za a yi da shi, an kawo masa, uwarsa ta ce ni zan riƙe. Malam Bahaushe ba Fulatani kenan mai abun haushi. Duka wannan cikin al'umma ta ake aikata wannan ikhtilatul ansab, fasadul akhlaq, lalacewan ɗabi'u da samar da marasa kunya a cikin al'umma. Al'umma za ta ƙare nan gaba ba ta da dangantaka, kamar yadda da yawa wasu ƙasashe za ga kawai ba su da nasaba, ba su da dangantaka. Wai wani bature zo ya ce maka wai shi dan wane ne, jika wane, jika wane, a ina halatta zina. Su a wurin su kawai mace tana sha'awa, ra'ayinta ne ta ba da mutuncinta. Wani ya kama matarsa tana lalata da wani, ya kai ya yi mata magana, sai ta ce a human rights, I have my rights, how can you stop me from my right? Ya za ka hana ni aikata yanci na? Da suka je gurin jami'an tsaro sai aka ce why are you stopping her? It's her right. Ya za ka hana ta? Right ɗinta ne. Ya nemi matarsa ta sunna, ta ce a'a. Ya ce ya za ta hana ta yi mata magana? Ta kai shi ƙara, aka ce ya za ka yi mata faɗe? Su fa a wajen su waɗannan Turawa, in ka nemi matarka ma faɗe ne fa, sai ta yadda. Irin wannan rayuwar za mu zo mu yi ta yi, wannan dabbancin da akuyanci shi ne za mu mai da wannan ba komai ba. Ko mutum ya je ya samu matar banza ya tabarna da ita, ya tara masa yaya, ya ce ki riƙe, na kama miki gidan haya. Duk ana yi, na kama ki gidan haya da ke da yarana, yaran da ba 'yan sunna ba. Zai kashe mata kuɗi watakila sama da yaran da ya haifa. Wallahi al'azimu mala al'amru yani musibatun jiddan jiddan, musibar ta isa. Sannan kuma yana cire zuciya daga ainihin wato a tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma rashin lafiya da cututtuka, wannan kan ba sai na muku magana ba, likitoci za su yi muku bayani dalilin samuwar faɗuwar zina a cikin al'umma. Makantar da zuciya, toshe basirar ɗan adam, sannan kuma fadawa cikin ainihin wato fushin Allah, zubar da karamar ɗan adam, zubar da karamar ɗan adam a wajen Allah, karamar ɗan adam a wajen 'yan adam, karamar ɗan adam a wajen makota. Sannan kuma ya saba da wato barakatul umri. Duk mazinaci bai da albarka a rayuwarsa. Kuma duk mazinaci yud'ifu fi qalbihi ta'zimar rabb, wallahi a zuciyarsa ba zai rinka girmama Allah ba. Duk mazinaci ba zai rinka ganin girman Allah ba sam. Haka sauran sabubbuka ga baki ɗaya.
Me yasa zina take faruwa da yawa irin wannan kwanaki a yau? Abin da yake faruwa shine mutane ba su da kishi akan iyalansu da matansu, ba su da kishi akan iyalansu. An zuba wa mata ido, an suke su. Ga abin da malamai suka ce: la yubaluna bihinna. Ba ka ga mutum yana tada hankali da kishi, ghaira da hamayya akan iyalinsa. Mutum ya shigar da wani gidansa, ya kira matarsa ta sa hijabi, ya ce dalla ki cire. Wallahi a gidajen musulmi ana wannan abu. Mutum ya ɗebi abokanansa ya shigar da su kan matarsa, tana zirga-zirga suna kallanta, wai shi ɗan boko ne, wai shi wayayye ne. Baka san me zai faru ba. Mutum ya wakilta abokinsa yana shiga kan iyalinsa ko yaushe, komin dare komin rana. An yi magana, amini na ne. Ayya ayya, ai ka saba wa Allah. Da barin 'ya'yan ƙanne da 'ya'yan yayye, ai 'ya'yan yata ne, ai 'ya'yan ƙanne na ne, ai 'ya'yan ƙanwata ce. Samari gandan gandan suna haɗuwa da yaranka 'yan mata budurwa budurwa, suna haɗuwa suna kallo a falo ɗaya. Tana fita ban ɗaki ba riga kirki, tana yawo ba hijabi, suna kallanta, sai su yaudare ta in ba su da tsoron Allah. Ka yi wa 'ya'yanka tarbiyya, amma wani zai iya zuwa gidanka ya keta maka mutunci, ko da ku ɗan ƙanwarka ne ko ɗan yarka. Babu maganan na yadda da ɗan ƙanwata ko ɗan yata, babu wannan zancen a yau. Ya bi ka'ida kurin, in zai shiga gidanka 'ya'yanka su saka hijabi, don zai iya auren 'yarka. Lalacewa ta kai ga yau yara yara samari suna neman kannan su koyayyen saboda rashin imani. Ba dole mu gamu da bala'in da muke ciki ba, ba dole mu gamu da tashin hankalin da muke ciki ba. To rashin gaira, rashin kishi a cikin gidaje. Mutum zai ga matarsa za ta yi ado, ta yi kwalliya. Matarka kana kallo a gaban miro za ta yi ado, ta yi kwalliya, adon da kai ba ta maka, kwalliyar da kai ba ta maka, kuma za ta zo ta fita titi, wataƙila a daidai sahu za ta hau, wataƙila kana da mota ma ba za ka ɗauke ta ka kai ta ba. Ko kuma barin mace ta rinka rayuwa da ita da direba, kaga ana wasa da matarka da direba. Wallahi sakaci. Wani ma dan an rena shi, direbansa zai ɗauki matarsa ya kai ta asibiti, ta zauna a gaban mota a gaba. Ba gaira, ba kishi. Ko yarsa budurwa za a kai ta makaranta, sai ta zo budurwa balagaggiya ta zauna a gaban mota da direba. Waye halatta muku wannan? Waye ce ku yi wannan? Da wace shari'a? Da wace doka? A hankali muna sauka daga kan shari'a, muna ɗaukan yahudanci, muna ɗaukan lalacewa. Mun lalata gidajenmu, mun zuba ido, mun bari, ba za mu yi magana ba. To mace za ta fita ta yi kwalliyawa, a tambayanta ina za ta je. No, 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 I trust her, na yadda da ita. Ah, ni wallahi bana, ni bana tumanki. Wallahi akwai matan da suna fita ba sa mafa na ina za su je. Ka dawo gida kai ta gyangyaɗi, matarka bata dawo daga unguwa ba, kuma baka isa ka tambaye ta ina ta je ba. Ba mamaki wani ne ya ajiye ta a mota a ƙofar gidanka, baka sani ba. Suka ce ila haisu la ya'lamu laylan wa nahara. Ta hau mota tare da kowane direba sha'at, ta je wajen tela. Yau fa malam lalacewa al'umma ta kai mai gida zai siyo atamfofi sai ya bawa matarsa ta kai gurin tela namiji ya auna ta. Malam, ku yi haƙuri da wannan huɗubar, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Datti ne a cikin gidajenmu. Namiji ya ba wa matarsa ko ‘yarsa budurwa ta je wajen tela namiji ta cire hijabinta ya auna tsawonta da faɗin kafaɗarta da ƙugunta. Kaɗan ne daga cikin teloli masu tsoron Allah za su jefa wa mace tef ɗin su ce ki gudu ki. Akwai kuma matar da ita nan mace ma ba ta mata ɗinki, ita kawai namiji ne yake mata ɗinki. Duk a gidajen suna faruwa. Da kanka baka dan ba, dole zina ta je ta yaɗuwa a cikin inda ake. Ta tafi gurin likitan da daga dama. Wani ya ce ita take zaɓen likitan da za ta je. Kullum an ce ta je wani guri sai ce a sai dai wani. Da ya zo ya bincika sai ya tarar da ashe labarin ba kyau. Haka ake yi, ina za ki je? Da waje ki ga kuɗi kawai sai ta ware sau ta tafi. Da wa za ta je ta shiga ɗaki a asibitin ta keɓanta. Kuma in za su tafi, matanmu in za su je asibiti malam, kwalliya suke na fitar hankali. Ta saka awarwaro kai da ba ta sama, ta yi ƙunshi. Wataƙila ran Litinin za ta je, tun Juma'a za ta yi ƙunshi, za ta tafi asibiti. Ta Saka matsatsin kaya. Kai wataƙila kana bacci da safe matarka ta tafi, wataƙila direba ya kai ta asibiti, duk baka san me yake faruwa ba. Za ta je ta zauna ta haɗuwa da kowa da ƙawayen da ta ga dama da sunan buɗe ta. Ga rashin tsari da musulminmu yau ba su da shi a cikin asibitoci. Masu kuɗinmu mun kasa gane yaushe za ku yi addinin Allah aiki. Yanzu a garin nan ba wanda zai buɗe inda ake scanning na mata zalla, yanda ake awo na mata zalla, ɗaukan jini na mata zalla. Babu wani mai kuɗi da zai mana wannan alfarma ya buɗe asibiti na mata zalla. Yanzu yau mace idan za a mata scanning, haka za ta je ta kwanta akan gadon na scanning, namiji wanda yake kan duty ya ce, "Buɗe cibiyarki, hajiya." Kuna da kuɗi, kuna da gidaje, kuna da jirage, kuna da kamfanoni, ku kasa yin business ɗin da za ku sa Allah, ku taimaki shari'a. Duk tsoron Allah ka, duk imanin ka, ka ɗauki matarka za a kai ta scanning, za a mata a nan ƙarƙashin cibiyarta za a gwada. Wallahi ba mamaki mai scanning ɗin namiji ne, kuma haka zai buɗe ta, shikenan an tafi akan larura ne, larura ne. Ya buɗe ta, ya daddanna inda zai daddanna, ya shafa mata mai, ya kalla a kwamfuta. Idan kansa ce ta kama ta ta mama, haka zai buɗe ya duba, ya taɓa, ya gani. In aiki za a yi mata a gabanta, al'aurata, karɓar haihuwa. Mun faɗa, mun maimaita, mun daɗa faɗa, mun maimaita. Har yanzu ba mu da kishin da za mu samu asibitocin da mata kawai su karɓi asibiti, su karɓi haihuwar mata. Alhamdulillah, ana samun kaɗan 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 suna bayyana, amma ba su isa ba. Duk addinin mu da taƙawun mu da ustazancin mu, in wannan abin ya zo, gefe muke komawa. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ga 'ya'yanku suna da basira, 'ya'yanku suna da ilimi. Ka sa yarka ta yi wannan karatu man, saboda kishi, ta yaye musulmi bakin cikin da yake damunta, yake damun su. Amma abin da yake faruwa kenan. Haka tana da yanci kawai, halal ne, bata damu ba, kawai za a je a buɗe ta. Ko bata damu da wanda za bai damu da wa za ta haɗu da shi ba. Ba mamaki ta haɗu da mijin da ya fi nata kwalliya da ado. Wataƙila ka barta ta je ta haɗu da wani mijin da ya fi ka iya magana, ta yi sha'awarsa. Mace kuwa babu abin da ke ɗaukar hankalinta irin namiji ya burge ta. Haka kawai rigarsa in ta gani sai ya ɗauki hankalinta, in ya yi magana sai ta iya ɗauki hankalinta. Wataƙila matarka ce, Alhaji, wataƙila yarka ce, Alhaji Abubakar, Alhaji Musa, Alhaji Suleiman, Alhaji Dauda, malam wane. Ba mamaki ta haɗu da wani ya ɗauki hankalinta, ya kama yi mata hira da magana. Kana kwanci ana kiran yarka ko ana kiran matarka ƙarfe 3 na dare. Wani ya kama matarsa tana video call da wani, video call, ta yi wanka, ta yi kwalliya, shi kuma yana ce yana ta munshari da bacci. Ya fito kama ruwa, ya ji ana ta hira, ana ihu, ya ganta daga ita sai kayan bacci, hira take da wani. Duk a cikin gidajen musulmi aka yi, wallahi tallahi. Babu gaira, ba kishi. Nema ake a cire mana kishin da musulunci ya dora mana gabaki ɗaya. Abubuwan suna da yawa da yawa suna faruwa, ana kashe mana iyalanmu, ana lalata mana rayuwarmu. Kuma daga ƙarshe mutum ya wayi gari iyalinsa sun lalace. Zinar matan aure bila adadin, zinar 'yan mata bila adadin, ɗaliban jami'a bila adadin, ɗaliban kwalejoji bila adadin, sai wanda Allah ya kubatar. Daga gidan biki ɗaukan amarya fa ana iya wucewa da wata, sai Allah loto mata ka yarka a da maka da ita. Wai yanzu wai uba wai ya bar yarsa budurwa, wai ta tafi gidan biki bata dawo ba daga taron gidan biki sai bayan 1:30. Al'umma Annabi Muhammadu, ku sake tunani. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana wannan musiba. Ya Allah, wani abubuwan suke faruwa a cikin al'umma na lalacewa da gurɓacewar tarbiyya, Allah ka mana ƙarshe. Ya Allah, ka sa mu gyara gidajenmu, Allah ka sa mu gyara halayenmu, Allah ka sa mana kishin iyalanmu da kishin matanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka zaunar da mu lafiya a ƙasarmu, ka kwantar mana da hankali. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.